Mu dai mun san Nyesom Wike gwarzo ne a siyasa, kuma ya nuna kuma mutum ne mai ƙwarewa da basira, alhamdulillahi. Su ya kamata su zo su gwada mamu basirar su, su gwada mamu gogewarsu da ƙwazonsu da haƙurinsu da tawakkali, don ba su da shi. Shi yasa kullum in mun zanna a jihar Katsina babu abin da muke hange illa jagoran jam'iyyar PDP, Sanata Yakubu Lado. Domin ba gwamna ba ne ba a yanzu ya yi gwamnan daraja, ba gwamna ba ne ba a yanzu ya yi gwamnan taimako. Jam'iyyar PDP, duk wanda ya sani lokacin da wayan mutanen na riƙe da mukami, ba abin da suka iya illa kaziri kaziri. Dawo wata hannun Sanata Yakubu Lado take kan daidai, mun hana ta mola, mun hana ta bambadanci. Duk abin da take nema, wannan ma'alan zai ɗauki dukiyar shi ya ba da domin jam'iyya ta zanna da ƙafafuwanta. Su ka kowa ya sani, in ka ji su gidan rediyo, gidan gwamnati ne aka ba da miliyan 1 su yi aikin 150,000 su sa aljihu. Irin wannan shugabancin shine muka rasa a Najeriya, ai muke shiga cikin kunci. Kowace jam'iyya kake, in kai haziki ne, gwarzo ne wanda ke iya kawo ci gaba, a baka mukami don ka kawo ci gaba a Najeriya. Nyesom Wike ai gwarzo ne a mukamin da yake riƙe da shi, ko in ce a ci gaban da ya ba jiha tai har yake ba Najeriya yanzu. Ba mutum ba ne mai son abin duniya, ba mutum ba ne ba mai kwaɗai, ko kuma a yi zaɓe a faɗi zaɓe.
Kuma an yi zargin cewa kamar jam'iyya ko kuma gwamnati mai mulki ita ke ɗaukar nauyin ku, kuna haddasa wutar rikici a cikin jam'iyyar PDP domin dai a karya lagonta a zaɓen shekarar 2027.
To in akwai, akwai takarda, in akwai, akwai labari. Babu inda aka taɓa jin ɓangaren wanda suka hito suka nuna alaƙa da jam'iyyar APC.
An ce sai makunshe kuke yi.
To shi ma kunshe, ka bani kuɗi ka ce in ma aiki, ya za in yi ci ma kunshe? In hito hili in ma aikin ka gani a aikace, ka san abin da ka sani in ma ina ma. Su kau sun hito.
An ce ruha-ruha ce ake don kada mutane su gane.
To ruha-ruha, ina aka taɓa jin wani jigo ko wani daga cikin mutanen mu ya ce a ce a zaɓi jam'iyyar APC? Su kau sun hito sun ce a yi, sun hito sun mata aiki, sun hito sun zage mu, sun ce ba mu iya ba, sun ce zagon ƙasa. Mu ko babu ɗaya da aka samu daga cikin su. Ni ina tunanin in ana wani ruha-ruha suke yi, tun ma suna ruha-ruha sun hito hili suna yi. An yi taro gwamnan house mun gansu. Mu in za mu yi taron jam'iyyar PDP, ofishin jam'iyyar PDP muke zuwa. Har yanzu babu wanda ke iya zuwa ofishin jam'iyyar PDP ya taro. Kullum abin da muke so, Sanata Tsauri ya ji tsoron Allah, ya cire hasada, ya cire ƙyashi, ya cire jin zahi. Ko baka ƙauna Allah, Sanata Yakubu Lado shine jigo a jihar Katsina, shine jagoran jam'iyyar PDP, kuma an shiga zaɓe kowa ya gani, ya nuna gwarzo ne shi, jarumi ne shi, abin da ba a taɓa samun nasara ba, shugaban ƙasa mai ci yana jihar Katsina. Suna Sule Dudu Kofar Marusa a jihar Katsina.
Alhaji Sule Dudu Kofar Marusa, ga ka a DW Hausa, a taƙaice me ke tafe da kai?
To alhamdulillah, duk wanda ya ji ni a cikin shirin siyasa zai ji mu, kuma duk wanda zai ji mu magana ce ta jam'iyyar PDP shine. Da farko ina magana ne kan wani program da na ji na Sanata Umar Kurfi, tsohon sakatare na jam'iyyar PDP na ƙasa. Abin da ya ban mamaki, irin bayanan da ya yi na sukan lamarin uwaye kuma jigajigai shugabannin jam'iyyar PDP na ƙasa, abun ya ban mamaki, ya ɗaure man kai. Na farko abin da nake so ga wannan dattijon, ya kalli cewa matsayin shi na uba wanda muke kallo sabida shekaru. Ya kamata ya duba ya ga cewa shi ya riƙe national secretary na uwar jam'iyya ta ƙasa. A lokacin da ya riƙe national secretary na ƙasa, muna da gwamnoni a Najeriya kusan guda 21 zuwa da biyu da uku. Amma waɗannan mutanen, saboda rashin kyakkyawan shugabanci da tsari nasu, sai da waɗannan gwamnonin suka subce mamu baki ɗaya, sai da suka haɗu zaɓe. Abun mamaki wai sai gashi shi yana suka waɗanda ke riƙe da jam'iyyar PDP ta ƙasa. Abin da yasa na ce abun mamaki ne, ai kamata yayi a ce idan ya zo jinjina masu zai, domin waɗannan mutanen su ne suka riƙe jam'iyya. Yau har ga mu muna da gwamnoni kusan sha wani abu waɗanda na jam'iyyar PDP ne. Kuma an yi zaɓe, duk mutumin da ke Najeriya yana kallon cewa mun yi nasara ga cin zaɓen ɗan takarar shugaban ƙasa a Najeriya, sai dai wani ishu da kotu da ƙarhi da aka nuna ma jam'iyyar PDP. Idan kuma muka taho a jihohinmu da yawa, musamman shi jihar shi Sanata Ibrahim Tsauri, abun mamaki, abun takaici, a jihar shi yana kallo Janar Muhammadu Buhari na mulki, yana kan kujerar shi na shugaban ƙasa, a jihar kuma aka yi zaɓe, jam'iyyar PDP ta yi nasara a wannan jihar. Yana kallo kuma akwai 'yan majalisun tarayya har na jiha akwai waɗanda suka ci ƙarƙashin jin jagorancin su Umar Batura, waɗanda kamar yaransu ne ake cewa ai suka ba. Idan kau har da gaske yake yaransu aka ba wannan shugabancin, kamata ya yi Sanata Umar Tsauri idan ya zo he wa'annan jinjina da godiya ga yadda suka samu nasara kan haka. Sannan in dawo ga rikicin jam'iyya da yake cewa, idan ka kalli jihar Kaduna, akwai rikici a jam'iyya na PDP wanda ke akwai tsakanin Makarfi da na Madisambo. Idan ka tafi jihar Sokoto, akwai rikicin jam'iyya kamar irin na Katsina yanda ake taɓaɓatu da hidi tsakanin Bafarawa da Tambuwal.
Idan ka tahi jihar Kano, shi ma akwai wanda ke akwai tsakanin Aminu Wali da Shekarau. Haka idan ka tahi jihar Gombe, akwai wanda ke tsakanin MG da Ɗan Kwambo. To kaga idan har da gaske wannan mutumin yake kallo shi rikicin jam'iyya a jihohin Najeriya, kusan kowace jiha akwai irin shi. Abinda kuma kau nake kallo, duk inda kaga rikicin jam'iyya irin wannan, nasara ke cikin jam'iyya. Kamar budurwa ce zaka same ta da manema da yawa, sai wanda ya zama gwarzo, ya zama haziki, Allah Ubangiji sai ya nuna shi ya zamo zakara ya ɗauke ta. To haka jam'iyya take.
To amma ina laifin Sanata Umar Tsauri da dan ya fito ya ce ga inda yake ganin cewa baraka ce, a ɗinke wannan baraka domin a tunkari 2027?
A lokacin sai an samu wannan barakai, har wasu gwamnoninmu aka yi lokacin suna kai suka zame. To idan da gaske yake yi, har akwai baraka irin wadda sadda yana shugabancin aka samu, a wannan kuma ci gaba aka samu, don ba hita aka ga ana yi ba, wannan shigowa ake so a yi a jam'iyya, nasara ake nema a jam'iyya. Ai kowa ya gani bakin ƙoƙari da ake nema a yi na jam'iyya. Ko mutum bai ƙauna Allah a jam'iyyar PDP ya san cewa Ambasada Umar Ilyasu Damagun ya kawo nasara a jam'iyyar PDP a Najeriya baki ɗaya, domin zaɓen shugaban ƙasa har gobe mu ba mu da wani cewa ba mu muka ci zaɓen nan ba, mu muka ci zaɓen. Amma kuma yau ya zo yana suka irin lamarin irin wa'annan, irin su Sanata Bello Hayatu Gwarzo, mutane ne wa'anda National Vice Chairman ne, wanda an sani cewa ya yi ƙoƙari wurin taka rawa har jam'iyyar ta kai mu ga nasara, da sauransu Umar M Bature, waɗanda kai ka sani cewa organizing secretary ne. Wannan mutumin mutum ne haziki wanda ke son ci gaban jam'iyyar PDP, shi da Sanata Samuel Anyanwu. Wa'annan mutanen mutane ne wanda ke son ci gaban Najeriya da talakawan Najeriya. Amma kowa ya sani a jihar Katsina Umar Ibrahim Tsauri, kowa ya sani an zo an yi zaɓe na shugaban ƙasa, mun yi nasara. Amma wannan mutumin, sabida rishin kyakkyawan shugabanci da mu'amala ta mutane, gwamnati muna zargin ta ɗauki kuɗi ta ba su suka sai da zaɓen gwamna, suka yi sakaci, suka bar runhunan zaɓunan su. Shi yasa har ba a yi announce cewa zaɓen gwamna jam'iyyar PDP ta nasara a wannan ba. Zaɓen shugaban ƙasa, abin da ba a taɓa yi ba, shugaban ƙasa mai ci na yankin, akwai ministoci, akwai manya masu mukamai federal gamma a cikin wannan jihar, kuma aka zo Yakubu Lado ya jagoranci wannan tafiya, aka yi nasara cewa Atiku Abubakar ya ci zaɓe a wannan yankin. To amma ko da wani lokaci ai mutanen dattawa ka ji su, zaka ji su ba su da aiki, he su ka wai ministan Abuja Nyesom Wike shi ke riƙe da jam'iyya.
Dama abin da nake so, ina so mu ƙara so ta nan gurin, ana magana cewa kamar shi wanda ku kuke ganin cewa kamar har yanzu kamar jagoran ku ne a jam'iyyar PDP, amma ko minista ne a gwamnatin APC, wasu na ganin cewa kamar zagon ƙasa yake mai ita wannan PDP ɗin taku.
To ai babu wanda ya taɓa ji ya zo ya tara mutane ne ya ce yana so su su zaɓi jam'iyyar APC. Sannan gogewa da ƙwarewa da cancanta ce ya ja aka bashi. Irin wannan shugabancin shine muka rasa a Najeriya, ai muke shiga cikin kunci. Kowace jam'iyya kake, in kai haziki ne, gwarzo ne wanda ke iya kawo ci gaba, a baka mukami don ka kawo ci gaba a Najeriya. Nyesom Wike ai gwarzo ne a mukamin da yake riƙe da shi, ko in ce a ci gaban da ya ba jiha tai har yake ba Najeriya yanzu. Ba mutum ba ne mai son abin duniya, ba mutum ba ne ba mai kwaɗai. Sannan su shugabannin jam'iyya na ƙasa haka kalle su kai tunanin suna son wani abu. Mutane ne hazikai, masu ilimi, masu tunani da basira, masu tsoron Allah, waɗanda sun san abin da suke, kuma naira ka ba ta burge su, domin su ma masu arzikin nan ne.
To amma me yasa ya anshi mukami a gwamnatin APC, alhali kuma jam'iyyar PDP ɗin ita ce babbar jam'iyyar adawa?
Wannan wani ra'ayi ne nashi, wanda kuma duk ɗan jam'iyyar PDP da kuma ɗan Najeriya ya sani ya zarta duk ministocin da ke Najeriya. Me yasa? Kaga ashe kamata ya mu tambaya me yasa ministoci ba su da zuciyar Nyesom Wike. In dawo kan ɓangaren rikicin da yake cewa na jam'iyyar PDP. Jam'iyyar PDP nasara take samu domin jagorancin su Umar Batura. Kullum ina ga ma al'umma su gane cewa wa'annan mutanen ci gaba suka kawo, nasara suka kawo. Ko baka ƙauna Allah, Sanata Yakubu Lado shine jigo a jihar Katsina, shine jagoran jam'iyyar PDP, kuma an shiga zaɓe kowa ya gani ya nuna gwarzo ne shi, jarumi ne shi, abin da ba a taɓa samun nasara ba, shugaban ƙasa mai ci yana jihar Katsina. Kullum abin da muke so, Sanata Tsauri ya ji tsoron Allah, ya cire hasada, ya cire ƙyashi, ya cire jin zahi. Kowa ya sani an zaɓe shi sanata, amma dalilin Amadi Kuri ya hito ya ga mu bai cancanta ba. Mu mun sai yana da ilimi, kuma ya jagoranci ƙaramar hukumar na matsayin shi na shugaba, mutum ne mai ilimin addini da gogewa da basira ta siyasa. Amma uban shi shi ya ɗauko Sanata Tsauri yana almajirin shi, ya maida shi mutum, ya sa shi cikin hudar siyasa har ya zamo sanatan, har ya zamo wani abu da ake kiran shi rankai daɗi. Amma wannan mutumin da an ɗauko ɗan shi an ce yau shine ciyaman na jihar Katsina, shine jin zahin shi, shine hasada shi. Kuma da suke sukan lamarin kin shiga zaɓe, ai mutane ne aka ba kwamiti kiyateka, kuka ce ba ku yarda da su ba. To mutumin da baka yarda da su, me zaka zo ka sai fom na takara wurin shi?
Kai da baka yarda da mutum ba, ni ban yarda da kai ba, ban ga abin da zaka kawo min in saya ba dan gudu in samu matsala gaba. Amma wai sun ce sun je wajen su su sai fam, ba su saida masu ba. Wannan ƙarya ne. Har mutanen da ke jikin jikinsu akwai wanda mun saida ma fam kuma an yi takara, ga sunan sun ci zaɓe saboda suna da mutunci a wannan yankunan nasu. Ya kamata Sanata Tsauri ya hito inda gaske yake ya ba uwayen jigajigan jam'iyyar PDP na ƙasa haƙuri. In ba haka ba, daga nan Katsina za mu tashi har Abuja mu kai takardar muna so su gaggauta dakatar da wannan mutumin tun daga matakin ward ɗin shi, a kore shi daga jam'iyyar nan. In har bai rubuta takardar ban haƙuri ba ga wannan ɓatancin da cin mutuncin da zarafin wanda mun sani cewa jam'iyyar APC ke ɗaukar kuɗi tana bashi, shi yasa yake waɗannan abubuwa. Mukami ne riƙe baya, mukamin nan ya subce, dama abubuwan nan tenuwa ce, ko kuma a yi zaɓe a faɗi zaɓe.
Kuma an yi zargin cewa kamar jam'iyya ko kuma gwamnati mai mulki ita ke ɗaukar nauyin ku, kuna haddasa wutar rikici a cikin jam'iyyar PDP domin dai a karya lagonta a zaɓen shekarar 2027.
To in akwai, akwai takarda, in akwai, akwai labari. Babu inda aka taɓa jin ɓangaren wanda suka hito suka nuna alaƙa da jam'iyyar APC.
An ce sai makunshe kuke yi.
To shi ma kunshe, ka bani kuɗi ka ce in ma aiki, ya za in yi ci ma kunshe? In hito hili in ma aikin ka gani a aikace, ka san abin da ka sani in ma ina ma. Su ko sun hito.
An ce ruha-ruha ce ake dan kada mutane su gane.
To ruha-ruha, ina aka taɓa jin wani jigo ko wani daga cikin mutanen mu ya ce a ce a zaɓi jam'iyyar APC? Su ko sun hito sun ce a yi, sun hito sun mata aiki, sun hito sun zage mu, sun ce ba mu iya ba, sun ce zagon ƙasa. Mu ko babu ɗaya da aka samu daga cikin su. Ni ina tunanin in ana wani ruha-ruha suke yi, tun ma suna ruha-ruha sun hito hili suna yi. An yi taro Government House mun gansu. Mu in za mu yi taron jam'iyyar PDP, ofishin jam'iyyar PDP muke zuwa. Har yanzu babu wanda ke iya zuwa ofishin jam'iyyar PDP ya taro. Idan su da gaskiya 'yan jam'iyyar PDP ne, su taimaka matakin jam'iyya su matsayin shi na Sanata Tsauri wanda ya riƙe national sakatare na jam'iyya, idan har da gaske ya hangi mukamin da ya riƙe a baya, idan har zai ba wa'an'in mutanen da ya san ya riƙe mukamin da suke a kai, a rubuce zai ba su takarda ga korafin shi ko ga shawarorinsu. Amma ba inda aka ji wannan, sai aka ji shi gidan rediyo ya anshi kuɗi daga jam'iyyar APC domin ya ɓata masu suna. To ba za mu yarda da wannan ba. Daga jihar Katsina za mu yi tattaki har Abuja domin a ladabtar da wannan mutumin, a hukunta shi, domin babu abin da yake so illa haddasa rigima cikin jam'iyyar PDP. Yana zagin shugabanninmu waɗanda mu mun san cewa shugabancin da yake lokacin aka rasa gwamnoni, aka rasa sanatoci, aka rasa reps da 'yan majalisu. Amma mu da jigon ya ansa, Sanata Yakubu Lado, da ake cewa ƙarƙashin jagorancin su Umar Baturan suke, ƙarƙashin jagorancin su Ambasada Ilyasu Damagun suke, alhamdulillah, abin da ake so nasara, kuma da suka zo sun nuna suna da ƙoƙari, suke da jihar Katsina kuma suke sawa a yi, domin sun ɗaga sun nuna mu Najeriya cewa Atiku Abubakar ce ci zaɓe a jihar Katsina. Wani magana su zo su riƙa ikirarin cewa su masoya Atiku ne, Atiku ke sauraron su ko kuma masoya Atiku ke sauraron su. Mu ba mu gani da gaske ba, domin ba su riko mu zaɓen ƙananan hukumomin su ba, polling unit ɗinsu ba, sun ce mamu yau gaya sun ci zaɓen gwamna. Amma kowa ya sani zaɓen gwamna kuɗi aka ba su, ganin Yakubu Lado ya ba da nasara ga ƙuri'u, ɗan takarar shugaban ƙasa shi ya nasara ƙalƙashin jagorancin wa'in mutanen wai da ake cewa ba su iya ba. Kowa ya sani Atiku Abubakar ya kai gwarzo a Najeriya wurin takara da aka yi wurin bashi ƙuri'a. To amma in mutanen sun ce wai su shugabannin jam'iyya ba da gaske suke ba. To ya aka suka jagoranci ba da nasarar ƙuri'u in har ba da gaske suke ba?
To ku waɗannan mutane da kuke ta magana akan su, ana yawan ganin su da hotuna da tare da shi Atiku Abubakar. Wannan nuna cewa kamar ba ku buƙatar su, ba ku buƙatar Atiku Abubakar a PDP.
Mu ba mu ce ba mu buƙata Atiku Abubakar ba. Nyesom Wike ɗan jam'iyyar PDP ne. Har yanzu yana ikirari kuma yana tare da takardar shaida cewa shi ɗan jam'iyya ne, kamar yadda wasu daga cikin su ke ikirari. Kaga ba kore shi akai ba, ba cewa ya bar jam'iyya ba. To mu kullum abin da muke so duk ɗan jam'iyya ya taho a haɗa kai domin a samu nasara ga jam'iyya. Su kuma ba haka suke ba, sai suka nuna wani ɓangare. Da Allah yanzu idan aka taho aka ce za a zaɓe gobe, sai aka yi primary election, Nyesom Wike ci zaɓe takarar shugaban ƙasa, kana tunanin zai yi kwance ne ya miƙa dan jam'iyyar APC ta bashi appointment ne ya faɗi zaɓe? Koko kana kallon cewa gobe in an taho an yi zaɓe an ce yau wani daga cikin 'ya'yan jam'iyyar PDP shine nasarar cin zaɓe ya ce bebi?
Ai ana zargin dukkan mazagon ƙasa ne don kada ita jam'iyyar PDP ta samu wani ɗan takara nagartacce, shi ya sanya yake ta wannan shige da ficen.
Mu dai mun san Nyesom Wike gwarzo ne a siyasa, kuma ya nuna kuma mutum ne mai ƙwarewa da basira, alhamdulillahi. Su ya kamata su zo su gwada mamu basirar su, su gwada mamu gogewarsu da ƙwazonsu da haƙurinsu da tawakkali, don ba su da shi. Inda suna da shi da ba a kai ga haka ba.
Yanzu shi Idan ana ganin cewa kamar shi wannan Nyesom Wike, ministan Abuja, yana cikin gwamnatin APC, a ta dalilin shi ne ake ta wannan ja'in jaɗin, to shi yayi da ɗan mangwaro ya huta da kuda mana.
Nasarorin din da ake nema. Idan ana so Najeriya ta ci gaba, ya za a yi ga wanda aka ba wanda ke kama Najeriya ci gaba mu ce yadda? Ai ci gaban Najeriya muke nema. Shi yasa kullum in mun zanna a jihar Katsina babu abin da muke hange illa jagoran jam'iyyar PDP, Sanata Yakubu Lado. Domin ba gwamna ba ne ba a yanzu ya yi gwamnan daraja, ba gwamna ba ne ba a yanzu ya yi gwamnan taimako. Jam'iyyar PDP Duk wanda ya sani lokacin da wayan mutanen na riƙe da mukami ba abin da suka iya illa kaziri kaziri. Dawo wata hannun Sanata Yakubu Lado take kan daidai, mun hana ta mola, mun hana ta bambadanci. Duk abin da take nema wannan ma'alan zai ɗauki dukiyar shi ya ba da domin jam'iyya ta zanna da ƙafafuwanta. Su ka kowa ya sani in ka ji su gidan rediyo, gidan gwamnati ne aka ba da miliyan 1 su yi aikin 150,000 su sa aljihu. Wannan mutanen kowa ya san su, ya san su wane ne su, ya san abin da za su iya. Sanata Yakubu Lado na Abuja, ko yana Kaduna, ko yana Kano, bai cikin jihar Katsina. Amma su ka duk wanda ya ji su yau cikin jihar Katsina, inda ba su iya zuwa da su kama su zamo maɓoyarsu wurin gwamnati ne. Yanzu za ka gan su a wurin, in sun nemi ganin ka za su ganka a wurin. Idan sun shigo Katsina, gidan gwamnati nan ne suke landing, kowa ya sani nan ne masaukin su, nan ne mafakar su, wurin ɓoye ɓoyen su. To kaga ai bai dace ba dan jihar Katsina abun nan abu ɗaya yake mu riƙa kallon su a mutanen jam'iyyar PDP. Idan da gaske jam'iyyar PDP suke yi, wallahi jinjina za su yi ma shugabancin jam'iyya na ƙasa domin ya ba da nasara. Congress da aka yi, alhamdulillah, mutanen kirki aka zaɓa a arewacin Najeriya. Amma suka taho suna so su sa faɗala daga ciki. Me yasa nace su sa faɗala daga ciki? Suna so su sa rikici da tashin hankula daga ciki, wai ba a zaɓi mutanen kirki ba. Zaɓe ne aka yi, ka sai fam, ka cancanta, an tantance ka tun ga kayan ka shiga zaɓe, aka kuma yi zaɓe ka zamo. To don mi he su zo su jinjina mu wa'in mutanen? Domin abin da su suka gaza yi ne su suka yi. Gwamna mai ci ya riƙa faɗuwa a lokacin da suke riƙe da shugabanci, amma waɗannan mutanen suka yi ƙoƙarin yau aka samu nasara. Waye tunanin jihar Katsina za a samu ko kansila a jam'iyyar PDP? Buhari ke mulki wa ɗan jihar Katsina.
Amma ana ganin wasu daga cikin mutanen ne su ne suka zama jigajigai, har ita wannan aka ganin kima da mutuncin su har aka zaɓi ita PDP na a lokacin.
To su dai kowa ya sani lokacin da suka yi mutane masu kima suka wulaƙanta suka bata. Lokacin da su Umar Damagum ke riƙe da wannan mukamin, mutanen da ke da daraja kuma suka riƙa shigowa cikinta, suka riƙa bin su, suka kama masu. Ganin shugabancin su Umar Damagum, ai akwai waɗanda ma suna APC sun hito sun zaɓi jam'iyyar PDP, saboda sun san waɗanda ke a kai mutane ne masu amana, waɗanda ke so a zaɓi jajirtattu mutanen kirki. To su ne za a zaga? Ba ci gaban jam'iyya suke yi ba. Ya kamata jam'iyya ta ɗauki hanyar hukunta waɗannan mutanen domin su hita daga cikin jam'iyyar PDP in hita za su yi, su bar jawo mamu hitintunu da rigimungumu da suka saba, domin suna tunanin wani mukami ko wata dama da jam'iyyar APC za ta iya ba su. Halin da al'umma suke ciki, ai akwai kunya ka riƙa ganin wa'in mutanen ma tare da wa'in mutanen. Mutanen nan ana cikin talauci, ana cikin yunwa, ƴan uwanku da ku da garuruwan ku da unguwanninku cikin bala'i ake da masiwa ta rashin tsaro da yunwa. Amma wai ku ne ake ɗaukar kuɗi a ba hakuna hangen wa'in mutanen sun yi na jam'iyyar taku ta PDP albarka daraja.
Ku kuna murna kenan idan waɗansu jigajigan PDP suka hita suka bata?
Ai in ka ce jigo, mai ciwo zaɓe shine jigo. Mutumin da ya kasa ciwo runhuwar zaɓen shi, me ya kawo magana jigo? Idan sakar yau zaka ba runhuwar zaɓe ciwo ma zaɓe, shine mutumin kirki. Amma mutumin da ya riƙe national secretary, ya kamata a ce zai iya ciwo ma jihar Katsina ko da wasu jihohi da yake da mutunci. To garin shi Kurfi, runhuwar shi mazaɓar shi faɗuwa zaɓe yayi. To ya ake kiran shi jigo? Ina zama jigo?
Ƙarshe wani sako?
Ai jigon da muke da shi wanda muka sani baya Sanata Yakubu Lado. Ko bai gari ya buga waya ya ce yana so ga abin da yake so yan kankara su yi, ana yi. Kuma misali buɗe yake, ɗan majalisa mai ci a ƙaramar hukumar Kankara ɗan jam'iyyar PDP ne. Reps wanda ya ci wannan yankin kowa sani Jamilu Lawan ne, ɗan jam'iyyar PDP ne. Amma dai kowa ya sani Yakubu Lado ya cika jigo, ya cika gwarzo, domin ya nuna a garin shi ko bai ne ya buga waya an zaɓe ka.
Shine wani sako gare ka ga 'ya'yan jam'iyyar PDP?
To ni da kira na ga 'yan jam'iyyar PDP masu tunanin wannan ɓangaren suna da wata daraja. Ban ce ba su da wata daraja ba, domin 'yan adam ne su. Su dai gane cewa hanyar ɓata suke. Idan har kana son wa'annan mutanen, ka yi ƙoƙarin jawo su cikin tahiya ta gaskiya, su shigo ɓangaren wa'annan mutanen shugabannin jam'iyya wa'anda aka zaɓa, su zo su cire tunanin hasada da jin zahi, su zo su kama a ciyar da jam'iyyar nan gaba, a ciyar da jihar Katsina gaba, a hitar da 'yan talakan Najeriya daga kuncin da suke ciki. Wannan shine shawara ta ga jam'iyyar PDP. Sannan a yi godiya da jinjina ga su wa'annan mutanen da ke riƙe da jam'iyya ta ƙasa, domin riƙewai mun ga daraja, suna riƙe da mukamin aka samu nasara, shugaban ƙasa jam'iyyar PDP ta ci.
DW Hausa, Hausa, Hausa.